Assalamu alaikum ɗalibi ko kuma ɗaliba ko kuma in ce ɗalibai, ya dai danganta ke kallo da sauraro a daidai wannan lokaci. Barkanmu da wannan rana, barkanmu da wannan safiya. Ina fatan kowa da komai yana cikin ƙoshin lafiya kamar kullum. Kamar yadda kuka sani, sunana Injiniya Sani Yusuf. Wato so tari za mu riƙa ganin muna ganin wannan matsalar ta anti-crack wanda watakil an yi ƙoƙarin canza mu a IMEI number. Wannan matsalar tana faruwa ne a yanda aka canza mu a IMEI number kuma aka yi restoring ɗinta, to anti-crack yana iya tasowa akan wayan, wanda tana iya faruwa dai akan dalilai da dama. Da haka hanyoyin magance anti-crack suna nan da yawa. Yanda ka san mutum ne dai misali yana zazzaɓi, wasu akwai waɗanda ma kawai addu'a za su yi ma, insha Allah kuma Allah zai amshi addu'a ka kuma ka warke. Wasu kuma magani za su baka, wasu allura za su yi ma, in ka koma wani ɓangare ma cewa za a yi maka shaushawa. To ɓangaren dai ake cire anti-crack yana da yawa, amma daga ciki ni zan nuna iya waɗanda na sani, ko da yake dai daga cikin waɗanda na sani ne, tunda suna da yawa lokaci ne dai ba zai iya bar mu mu kawo gwargwadon su ba. Kamar yadda muka sani, harkar waya akwai aikin hannu, akwai kuma aikin kwamfuta. To kowanne ayyukan dai yana da ire-iren nashi. Don haka daga cikin 'yan hanyoyin da za a bi, misali idan muka dawo a nan, idan ka duba wannan dai shine misali bayan wayan wanda take da wannan matsalar. Idan ka duba da kyau, to za ka ga cewa dai nan Injiniya Saminu kaman akwai IMEI number a nan. To hanyar da dai za ka bi wadda dai ba tare ka biya kowa ba shine za ka bi hanyar tool ɗin namu na Jalili, sai ka yi amfani da wannan code ɗin, ma'ana ka yi amfani da wannan IMEI number. Idan ka zo a nan sai ka buɗe Jalili MDM tool kamar haka, za ka ɗan jira shi na wani lokaci haka ɗin nan. Idan har Jalili ya buɗe, kaga dai tunda ka riga ka san ita wayanka MediaTek ne, sai ka zo ka danna akan MediaTek. Bayan ka danna a MediaTek, to nan inda an ka ce write IMEI, sai ka danna shi. To idan ya buɗe ma kamar haka, zai buɗe maka ɓangaren IMEI number guda biyu kamar yadda kake ganin shi kamar haka. Sai ka zo nan sai ka ɗauko hoton wannan wayan wanda take nuna maka anti-crack. A nan wannan aikin da za ka yi babu wanda za ka biya. Ka ga muna da 35 57, sai ka zo ka rubuta IMEI number ɗin. To da yake ni dai kwarantar duwa ne zan yi, ba lalle ne in ce na tsaya na rubuta komai da dai ba. Zan yi misali kawai, sai in zo in rubuta shi ma IMEI na biyu, shi ma sai in sake duba, sai in zo in rubuta shi. Za ka rubuta shi a daidai da ka gan shi a bayan waya, na bayan waya. Idan babu shi a bayan waya, ka tambayi mai wayan kwalin. Idan babu kwalin, ka tambaya receipt. Cikin abubuwa guda uku ɗin nan dole ne dai sai ka samu IMEI number ɗinta, saboda duk wani shago da zai iya baka receipt ko kuma kwali na wayan, ko kuma a kasuwa ka sai, idan dai har kwalinta ne, to zaka samu wannan wa shine confirm IMEI number. To nan da yake dai mun riga mun san cewa wayan dai taka kai Injiniya Saminu wayan ka MediaTek ne, me za ka yi shine sai ka zo nan sai ka danna start. To a yanda ka danna start, to ka gane ya ce min the operation failed, check the log. Abin da ya sace mini wannan nan ya ce IMEI 1 M, IMEI 1 invalid, exactement 15 chiffres required. Ma'ana yana nufin IMEI number ɗin nan lambobi ne guda 15 ne. Abin da ya sa nan bai ba, sakamakon IMEI ɗin da na gwada misali ne ni na daddanna, amma kuma menene dai kai ba zai nuna ma wannan ba idan ka rubuta original IMEI. To wannan yana nuna maka cewa ko a cikin IMEI ɗinka idan kai kuskure, zai iya baka wannan error ya ce maka ba daidai ba ne. Don haka abin da za ni a nan shine zan zo nan sai in danna start. A yanda ka danna start, sai ka kashe wayan, sai ka soka ta, to zai maida mata da original IMEI ɗinta. A nan wannan aiki, injiniya, idan ka yi shi, idan dai har matsalar kawai iyaka IMEI number ne, to wannan matsala ta anti-crack za ta wuce. Za ka amshi ɗan canjin ka, ka je ka ɗora shayi ka sha, ka ga zuwa. Da haka sai a koma kuma wani sabon tunani. Ma'ana abin da ke niyya anan dai, Jalili ta kawo mana wani sauƙi wanda za ka iya canza mu a IMEI number ko kuma ka gyara. Amma ka sani canza mu a IMEI number kuskure ne. Duk wanda zai kawo ma waya ya ce ma a canza mata IMEI number, ka sani ya saba ma doka. Wannan aikin kada ka yi. Amma gyaran IMEI, ma'ana ka maida wancan IMEI, wannan abu ne halastacce wanda kamfani ya riga ya yarda da shi. Da haka bari mu koma hanya ta biyu domin ka gani. Ita kuma hanya ta biyu shine za ka iya da ɓangaren kuma Phoenix Service Tool domin ka yi wannan aiki. Amma ka sani a ɓangaren Phoenix Service Tool harka tana da tsada domin aikin saba ne. Idan ka dawo a ɓangaren service tool, sai ka dawo sai ka taɓa transition. Bayan ka taɓa transition, sai ka zo ka taɓa anti-crack trigger P. Idan ka duba a cikin Phoenix Service Tool a nan, to idan ka dubi error ɗin da shi wannan yake baka kamar haka ɗin nan, idan ka duba kamar haka, za ga trigger P7, ka gan shi, we MIUI Tiger P7. Idan ka duba a cikin Shi Phoenix Service Tool naka za ga Trigger P7 Lock MTK. To shine wannan ɓangaren, sai dai ana biya. Idan ka zo ka danna anan, a yanda ka zo ka danna anan, zai je searching ɗin server tana online ko bata online. To in dai tana online, za ka ga ruwan green. In bata offline, za ka ga ya rubuta ma server offline. To yanzu yana nan, ko da ka biya kuɗin ka dai, server tana nan misali offline. Wannan shine kamar hanya ta biyu. Sai hanya ta uku shine amfani da server. Mu muna iya amfani da server wajen cire shi anti-crack. Kamar yadda na gaya muku cewa hanyar cire anti-crack tana nan da yawa, sai dai iya wanda ka sani kai. A tool ɗin ma tana nan da yawa, sai iya tool ɗin da za ka yi amfani da shi. Idan muka dawo baya muka ce to bari mu dawo a cikin Jalili MDM tool. Idan har akwai wata wadda take da MDM misali, kuma kana so ka yi aikinta, abin da ake buƙata a nan za ka sa credit. Su kuma credit ɗinsu yawanci suna amfani da BNB credit. Da haka idan ka duba a nan, an ce bypass MTK 3, permanent 3, bypass SPD 2. To idan ka dawo na a inda aka ce MediaTek, idan dai har MDM ɗin za ka yi, shawarar da zan baka shine sai ka zo ka yi amfani da permanent. Idan ka zo nan, sai ka danna MediaTek MTK, sai ka zo nan inda an ka ce permanent bypass meta. Ka tsaya ka kula da kyau a wurin nan, ba na son maimaita shi. Permanent bypass meta. Idan ka danna permanent bypass meta, idan har akwai kuɗin a cikin account ɗinka a nan, to nan za ka ga dai ɓangaren start ya buɗe maka. To idan ka danna start, wayanka dama ka riga ka san MTK ne, amma ka tsaya ka kula da wurin nan da kyau, domin idan har ka samu matsala kun baka danna annuler ba, to kuɗinka za su iya bin iska. A duk da ka samu matsala kun baka yi aikin ba, to annuler za ka danna. To misali abin da za ka yi a nan shine, a yanda ya buɗe akwai start, sai ka danna start. Wayar ka dama tana kashe, sai ka zo ka soka wayanka a USB cable. Bayan ka soka, shi tool ɗin a nan yana aiki ne meta, ma'ana yana aiki ne akan shi da kanshi. Idan ka soka, idan har wayarka tana hawa meta ba SPD ba, bayan ya yi aikin zai kashe wayan ya kunna. Idan ya kashe wayan ya kunna, to ka lura da kyau, cikin uku ɗin nan dai za ka samu ɗaya, ko ka samu IMEI number a bayan wayan, ko kuma a receipt, ko kuma a kwali. To idan har ya gama wannan aikin, wayan za ta buɗe. Idan har ta buɗe, za ka je ka daddanna setup. Tana buɗe akan huska, sai ka sake dawowa nan, sai ka danna MediaTek MTK. Bayan ka danna MediaTek MTK, sai ka dawo akan write IMEI number kamar yadda muka yi ɗazu. To amma wannan write IMEI number daban yake na anti crack, tun da ɗazu write IMEI number an yi shi ne akan anti crack. Sannan wajen write IMEI number ɗin nan, to ka sani ko da dai waya dai kake so ka jirga a nan, kowace iri ce, inda MTK ne, ko da kuma ba matsalar MDM ba, za ka iya zuwa ka canza mata IMEI number ko gyara. Amma duk na gaya ma, canza IMEI number kuskure ne. To anan idan ka zo, inda MDM kai, ba IMEI 1 da IMEI 2 za ka maida ba, iya IMEI 2 za ka maida. Ma'ana abin da ke ni IMEI 2, bari ka ga abin da ke ni da IMEI 2. Yanzu idan muka dawo na a hotonka na Injiniya Saminu Sabon Mashi Nijar, muka duba a nan, kaga a nan muna da IMEI 1 a nan, gashi nan na sama ɗin nan. Sannan muna da IMEI 2, gashi nan kamar da kake gani. To iya wannan IMEI 2 zaka maida kamar da kake gani. IMEI ɗin nan na ƙasa su kawai zaka maida. Shine wannan, zaka zo ka rubuta lambobin IMEI, da yake ni misali ne nake. Sai ka zo ka danna start. Ka sani gyaran IMEI a Jalili MDM tool kyauta ne, ba biyan da zaka yi. Sai ka zo ka danna start. Nan yana bani error ne saboda IMEI number ɗin misali ne ni, babu shi a zahiri. Kawai sai ka kashe ka so ka, shikenan ka gama aikin ka. Idan kuma har yanzu MDM ɗin kake so ka cire, shi ma ɗin muna da wata hanya daban, ta hanyar amfani kuma da server. To sai dai amfani da server aiki ne mai kyau, amma dai gaskiya yana ɗauka kuma lokaci, sannan kuma yana da tsada. Yawwa, shi wannan yana iya ɗauka awa 24, yana iya ba zai kai ba, yana iya wuce. Wannan oda ne za mu yi ta hanyar original IMEI ɗin wayanka ta hanyar verify. Da haka idan kana tambaya akan wannan bayanin da inda ka ga baka gane ba a cikin bayani na, kun ba wai wannan bayanin ba, duk wani abu da zaka yi, inda ka ga baka fahimce shi ba, to kafin ka yi yana da kyau ka yi tambaya, saboda akwai abin da idan ka riga ka aikata kuskure, to ka sani cewa kuɗin ka fa suna iya taya.